Allah baya canjawa sai mun canja, to sai mu ɗauki matakin canjawa. Duk irin wani abubuwa ne wanda yake za mu ga cewa yaya za a yi a ga cewa an samar da yanayin da za a ga an zauna da Allah lafiya, don Allah yi mana abin da muke so bisa doron abin da muke so na zaman lafiya, mu ga cewa mun kuɓuta daga waɗannan abubuwa guda biyar, da zina da luwaɗi da maɗigo da auren jinsi, tauye mudu, algus, saba alkawari, da rashin yin zakka, da rashin yin shari'a da littafin Allah mai tsarki.
Shehin malamin nan kuma babban liman masallacin Alfurqan, Farfesa Bashir Ali Umar, wanda ya buƙaci 'yan uwansa limaman masallatan Juma'a da sauran al'ummar tarayyar Najeriya na su duƙufa da yin alƙunuti da niyyar ko fatan Ubangiji ya yi masu maganin matsalolin da suke damun mu a tarayyar Najeriya, ko ya kawar da dukkan shugabannin da suka zama matsala ga ƙasar da su talakawan ƙasar.
To alhamdulillah, abin farin ciki ne malamai sun fara motsawa. Kamar nake ta ƙalubalantar cewa suna da nauyi a kansu, tunda su Allah ya sanar da su abin da ya kamata sanar da al'umma. Na daga dukkan magana abin da muke yi na daga adalci, daga abin da yake a ƙunshi Alƙur'ani da hadisan Annabi tsarkaka. To amma addu'a tana da muhalli, ba haka kawai ake yin addu'a ba. Duk addu'ar duniya da ai ba wani ya fi Annabi iya addu'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma a ina yake yin addu'a? Ba a kwance a ɗaki ba, ba a masallaci kurum ba. Sai da ita fa filin daga aka far masa, aka ritsa shi, ya ga lalle an ritsa shi, ba abin da rage masa sai Allah, ya rinka hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, kamar idda Annabi Ibrahima alaihi salam shi ma lokacin da aka jefa shi a wuta, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, irin kai har Allah ya aiko masa da riga ta aljanna wacce ta kare shi tsakaninsa da wuta. Saboda haka abin da yake akwai abubuwan da suke jawo duk irin masifar da muke fama da ita a wannan ƙasa a yanzu. Kowa ya sani, su suke karanta mana abubuwan nan guda biyar, hamsa bi hamsa da Annabi faɗa. Zina, luwaɗi, maɗigo suna kawo annobar mutuwa. Tauye mudu ina kawo rushewar albarkar ƙasa. Saba alƙawari ina kawo rinjayen maƙiya. Rashin yin zakka daga mawadata shi ke kawo yunwa da fari. Rashin yin shari'a da littafin Allah mai tsarki shi ke kawo ɗimuwa. Ka bar dokar Allah ka bi ta wani Allah. Akwai ɗimuwa da ta wuce wannan? Ka samu mutum wani ke mashayi, ɗan koken, ɗan giya, ɗan cau, ɗan gangi, ya maka doka ka rinka bi bashin ga ta Allah. To saboda haka abinda muke cewa yanzu a duk ƙofa wajen kambama wannan hadisi na hamsa bi hamsa da Annabi ya sanar da sahabbansa cewa ya gargaɗe su da su kiyaye waɗannan abubuwa guda biyar, suna ɗauke da annoba guda biyar wanda ba su da magani, maganinsu shine kada a yi, ko kuma ana yi a yi maza a daina, in ba a daina ba a yi maza a hana. Shi yasa Annabi kalla mana duk abin da gani ba daidai ba, man ra'a minkum munkaran, wanda iga ana yin aikin munkari a zo ya hana, in zai hana ya hana da hannu ko da mulki, ma'ana in yana da iko, in ba da iko ya hana da baki, kusan kuce da muke da su masu wa'azin da ya kamata su yi, a zo a hana. Sai in mutum ya zama mai raunin imani zai ki abin ba a yi da shi ko ina ki a zuci, shi ma wannan raunin imani ne. Saboda me zai hana ko da bakin ka hana kuma baka da mulki? Saboda haka magana ce na yanzu ƙalubale, duk da mun san da mun wasu an su daga ci ko da ba mafiya yawa ba, su ma victims ne na irin wannan sabubbukan, saboda yana ganin cewa in ma za a hukuncin Allah shi ma zai shafe su. To amma sun manta hukuncin Allah kuma a lahira irin azabar za su gani, ba su tuba ba. Saboda haka nake kira daga shi kansa da yake wannan da sauran mutanen da yake kira a kansu da irin masu sauraron su, su yi ƙoƙari su ga ya za a yi a hana luwaɗi da maɗigo da auren jinsi a ƙasar nan, don gaucewa fushin Allah wajen yin annobar mutuwa da suke shafa kowa da kowa, wanda kuma Allah cewa i baya canjawa sai mutane sun canja da kansu. Saboda haka ya za mu kaucewa algus Wato toye mudu, kamar yadda yake jawo mana gobare-gobare da shauran rushewar albarkar ƙasa da mene shauransu, ta abin nan mutane saboda ba sa fitar da akin Allah, ga abin da Allah ya ce ba su yi ba, suna ganin su kuɗi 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 su tara shikenan, har ta kai ga sata, ga algus, ga duk abubuwa ga shi iri daban-daban, har a zaɓe a yi maguɗi da mene duk algus. To saboda haka sai a zo ba albarka. Saboda haka sai kuma a yi tunanin irin me da ya za a ɗauki mataki akan waɗanda ya kasance ba sa yin zakka kamar yadda Allah ya ce, kuma waɗanda Allah ya ce su baiwa. Haka a zo a gaya za a tabbatar ana yin shari'ar musulunci a duk inda ya kamata a yi, kamar mu nan Kano da sauran jihohi da aka yarda da irin wannan shari'a ta musulunci tun farko, da kuma gudun za mu jawo hankalinsu su zo a zo a haɗa a yi. Saboda haka magana ce na cewa matuƙar muna son mu zauna da Allah lafiya, to mu bi abin da yake mu yi, mu ƙaurace abin da ya hana mu. Saboda haka in mun san cewa Allah baya canjawa sai mun canja, to sai mu ɗauki matakin canjawa. In kuma mutum ya ce addu'a ce kawai zai yi, ba zai daina abin da yake na saɓon Allah ba, wani ya jawo wannan fushin Allah yake haɗa kuma kowa da kowa da wannan laifin da wanda bai ba, to shikenan in an yi ruwa ya ce shi ba zai je shuka ba, ya roki Allah ya je masa shuka, ko ya roki Allah ya je masa noma, ko ya roki Allah ya je masa girbi.
Ya ba shi abincin
Sannan kuma ko kuma ya roki Allah kawai ya gan shi a jirgin sama nasa ne na kansa kawai, ba sai ya yi komai ba, ko kuma in ya ji yunwa kai ci abinci, roki Allah kawai ya koshi. Duk irin wannan abubuwa ne wanda yake za mu ga cewa yaya za a yi a ga cewa an samar da yanayin da za a ga an zauna da Allah lafiya, dan Allah yi mana abin da muke so bisa doron abin da muke so na zaman lafiya, mu ga cewa mun kuɓuta daga waɗannan abubuwa guda biyar, da zina da luwaɗi da maɗigo da auren jinsi, toye mudu, algus, saba alkawari, da rashin yin zakka, da rashin yin shari'a da littafin Allah mai tsarki. In ba za a yi wannan ba, to kun ɓata lokaci muke, saboda ba a fi annabi iya addu'a ba, kuma shi ya ce mu ƙaurace waɗannan abubuwa. In ba mu ƙaurace musu ba, ga abin da ya biyo baya. Kuma Allah da kansa ya ce ba zai canja mana ba sai mun canja da kanmu.